Wannan ƙungiyoyin da aka daddasa mana, wallahi ina gaya maka, duk rainan mutanen Amerika ne waɗannan ƙungiyoyin da suke mana ta'addanci.
Taimakon da za ta bayar sai dai ya kasance Amerika tana Amurka, Najeriya ana Najeriya, a dinga musaya kenan.
Wannan na yarda da wannan, a ringa musayar watan me yake bayanan sirri da sauransu.
bayanan sirri
Idan kuma za ta taimaka, ta taimaka da makamai. Muna da sojojin da za su iya yaƙi da kowa, amma abin ne akwai munafunci a cikin masu kansu jami'an tsaron.
To ai ba su shigo ba Amerika, ba su shigo Najeriya ba, sai ta faru a Kebbi, ta faru a Niger, kuma ta faru a nan Kano misali. Hakan duk ba yana nuna gaskiya
Ka san wani abu? Harkar nan ta Neja makauniyar harka ce. Akwai yaudara, akwai ƙarya, akwai kuma son su biya wa Amerika buƙata su mutanen kan. Ai kaga mutum 50 ɗin, ai an ƙaryata su, ba mutum 50 ba ne. Su mutum 50 ɗin ma ba a ma kama su ba, suna gidajensu, amma suka ce mutum 50 sun fito. Sannan mai girma Excellency Umar Bago ya zo ice to ya kafa kwamiti, duk wanda ike da yaro zo i kawo sunansa da sauransu, kuma a ba su littattafai na shigarwa sunayensa a makarantar nan. Kwana 2 kenan mutum 10 aka samu a lokacin da yake wannan magana. Kaga kenan akwai lauje cikin naɗi, akwai munafunci. Hatta wannan ni kaina ban yarda cewa an sace waɗannan yaran na Neja ba, akwai lauje cikin naɗi. Yasa mai girma Excellency Umar Bago, ka ci gaba da bincike, kuma ka ci gaba da zuba ido a wannan makaranta da ake cewa an ɗebi yaran nan. Ƙarya ne, akwai yaudara, akwai ƙarya, akwai haɗin baki tare da wannan ƙungiyar ta kan. Sannan kuma kana ji aka interview da wani rabaran ne ko fasto ne, ike cewa su dai an faɗa musu cewar an zo an kama su. To kuma an ce wacce take interview da su ma'aikaciya ce a BBC, sai da ci kilomita wajen 500 da wani abu ta je har ƙauyen, amma bata ga asalin waɗanda aka kama ɗin ko wani abu ba. Amma fasto ɗin ya zo ina dibi-dibi, ya yi magana, washe gari isa ke magana. Kaga akwai yaudara, akwai ƙarya. Su burinsu Amerika ta shigo ta zo ta ci mutuncin musulmi, burinsu kenan. To shi sa mai girma Excellency Umar Bago, Allah ya saka masa da alheri, Allah ya riko da hannayensa, Allah ya dafa masa, Allah ya huce masa gaba a cikin al'amuransa. Amma wa inda ice lalle lalle sai an zo an nuna rijistar yaran nan, wajibi ne, karka ja da baya, a zo a nuna wannan rijistar yara. Idan ba haka ba, waɗannan mutanen ƙarya suke yi, suna so su tada hankalin gwamnatin Neja, suna so su tada hankalin gwamnatin Najeriya. Sun zama ejoji inda muke zargi na gwamnatin Amerika, saboda don ta zo ta kawo wa musulmi hari. Su kuma suna ganin banda shirme, duk abin da ici doma ba zai bar awai ba. Wallahi duk abin da ici musulmi, billahi lazi ba zai bar kiristocin Najeriya ba, domin a haɗa ake, a gwamutsa ake. Amma saboda rashin tunani irin nasu, wasu daga cikinsu suke ganin idan Amerika ta zo za ta zama gatansu. Ina, marasa hankalin cikinsu, hankakin cikinsu, su ne suke da wannan tunani. Amma mu mun san cewa Amerika in ta shigo, wallahi ba za ta bar musulmi ba, ba za ta bar kirista ba. Yanzu nan a arewa babu jihar da babu kirista a ciki. Wasu za ka ga 'yan uwa ne ma, wasu sun zama kirista, wasu sun zama maguzawa, wasu sun zama musulmi, ba inda ka iya. To don haka Amerika ƙarya take, ba za ta iya tantance musulmi da kirista a arewacin Najeriya ba, domin wasu kirista ma yare ɗaya suke ji, uwa inda muke jin Hausa da sauransu, wasu suna jin Fulanci da Hausa. To ka zo ka ce wai za ka raba mu, shekara da shekaru muna tare, ƙarya kake yi. Don haka mu za mu ba da shawara, ba ma ƙaunar Amerika ta shigo mana ƙasa, kuma ba ma ƙaunar dukkan wani agirman da za a da Amerika, in dai ba kamar kayan makamai na yaƙi ba ko musanyan watan menene Musanyan bayanan sirri, ba mu yarda da wannan ba.
bayanan sirri.